To amma kuma ana ganin cewa ai wato a daidai da halin da Najeriya take ciki, duk yankin da aka hana wutar lantarki tamkar ana so a karya tattalin arzikin wannan yanki ne, saboda kusan ko abubuwa ba sa yiwuwa sai da wuta, saboda man nan yayi tsada, sannan kuma idan muka duba diesel ma ya riga ya tsada mutane.
Durƙusar da arewacin Najeriya yana da yawa. Idan muka fara lissafa, Allah kaɗai ya san iyakansu. In zan lissafa maka zan kai har zuwa ƙarfe 1 dare ba su ƙare ba. Wannan so ba shi ba ne, wannan wuta mutum nawa yake amfani da shi? So don haka gidaje nawa ne wanda suke amfani da wutan? Wutan ma mu ana ba mu kuɗin sai mu sa wutan ma babu wutan. Ana ba da wutan dama ba a ba da shi dama wanda ya dace, wanda ya cancanta. So amma alabashi ba za mu ce komai ba. Alhamdulillah, ƙananan masu sana'o'i yana amfanar da al'umma da dama, kuma a hankali ana samun ruwa mai ɗan sanyi da kuma ɗan wasu abubuwa a yi amfani da shi. Amma tsakani da Allah, in aka dawo maganan wutar lantarki a ƙasar nan, maganan ya dawo a yanzu babu shi. Kuma ina da hujjoji ne masu ƙarfi da nake da shi a nawa opinion ɗin, a kuma nawa hangen ina da su.